Ba wanda zai iya yin shi kaɗai, ba 'yan tsaro ba, ba 'yan siyasa ba, dukkanmu Nigerians ya kamata mu kama, mu roƙi Allah, mu zauna, mu dogara, kuma mu tabbatar cewa wannan ƙasan ta yaɗu, don tare ne za mu iya yi, ba wanda zai iya yi shi kaɗai. Kuma a bar hulɗa da 'yan ta'adda. Don muna da matsala da wanda suke kiransu su gaya musu ga sojoji nan, ga motoci nan, da kaza kaza, ga inda suke, duk a bar wannan. Amma yanda na ce, abokin ɓarawo ɓarawo ne, duk wanda yake aiki da 'yan ta'adda shi ma ɗan ta'adda ne.
Janar, barka da wannan lokaci. Kamar tun bayan da ka samu shugabancin sojin Najeriya na ƙasa da na ruwa da na sama, waɗanne irin sauye-sauye ka kawo wa sojojin?
Na gode. Ka san kafin nan na yi zama a Maiduguri wajen wata 19 as Theater Commander Operation Haɗin Kai. To inda Allah ya taimake mu kenan, kuma inda muka yi aiki a can mun kawo haɗin kan jama'a. Mun gaya mu jama'a cewa kowa na da aikin da ya kamata shi ma ya dinga yi, taimakon da ya gudunmuwan da ya kamata shi ma ya dinga kawowa. To abin da ya taimake mu, to abin da kuma na kawo nan kenan. Inda za mu san cewa mu kaɗai ba za mu iya yi ba, sai da taimakon jama'a. Wannan yana taimakon mu sosai sosai, shi yasa ka ga abubuwa suna canjawa. Kuma muna hulɗa, ba wai zama office kawai muke yi ba, muna zuwa waje mu haɗa da kai da mutane da sauran ministries duka, muna gaya musu cewa ya kamata su ma su dinga taimako aikin da muke yi. In kowa ya ga cewa muna aiki tare, yana taimako, abin da ke kawo muna muke samun nasara kenan.
To ya batun kula da wato walwalar sojojinku da ke fagen daga?
Eh, mun san wannan musamman abun ne. Idan soja ya ji daɗin aikin da yake yi kuma yana samun abinci, salary shi ɗin na zuwa, ana taimakon iyalin shi da komai, zai sa kuzari sosai ya samu nasara. Kaga yadda muke yi yanzu, ko waɗanda suka ji ciwo mun tabbatar da cewa za su kai su wurin, ana kai musu asibiti, suna samu ana lura da su yadda ya kamata. Waɗanda ma abubuwan ya yi yawa sosai akan yi flight ɗinsu a kai su ƙasashen waje domin su samu treatment. Waɗanda kuma suka mutu, wanda aka bari a baya, ana bari ana tabbatar cewa abubuwan da ya kamata su samu duk ana ba su, ba a hana musu komai da komai. An kuma shi ita gwamnati tana lura da su domin mazajensu sun rasu.
Kwanaki ka yi hira da 'yan jaridu ka ce kamar allowance ɗin da ake ba su bai taka kara ya karya ba, kamar akwai wani ƙoƙari da kuke, musamman ita wannan gwamnati ta shugaba Tinubu, don ganin an sauya wannan abu?
Na farko dai abun da ake ciki, mun dai tabbatar cewa kowa dai na samun albashin shi inda ya kamata, allowance ɗin shi yana samu, abinci yana samu, kayan sawa yana, duk aikin da yake, kayayyakin da yake buƙata aiki ana bayarwa. Eh, kuɗin dai ba yawa ba ne, bai isa ba, kuma muna roƙa cewa a ƙara mana, kuma shi shugaban ƙasa ya yarda cewa gaskiya ya kamata a ƙara, ana kan aiki. Ka san ba abin da za a yi a kwana ɗaya ba ne, so abubuwan suna tafiya, kuma kowa sojojinmu na aiki da tsakaninsu da Allah da murna cewa shi shugaban ƙasa yana tare da su.
To cikin sojojin da suke a fagen daga haka, wasu ana ganin akan ajiye su fiye da wata 6 ko shekara guda haka, su jima ba su haɗu da iyalansu ba saboda wato bautawa ƙasa. Kamar wanne irin tanadi kuke wurin ganin cewa soja dai bai tsaya ya nesanta a yayin da yake taimakawa ƙasa kuma iyalansa ba su jima ba su gansa ba?
Eh, no, yadda muke yanzu mun tabbatar cewa ko ina soja yake yana samun pass, ana bashi pass ya je ga iyali ya dawo. Sannan kuma bayan shekara ɗaya, shekara biyu kuma ana samu a canja su gaba ɗaya. Duk inda suke aiki ma ana canja su, kuma ana ba su lokaci su je su ga iyali. Don mu ma mun san cewa idan soja ya zauna bai ga iyali ba yana damuwa, ba zai ba mu yadda ya kamata ba. So wannan abun da muka ɗauke shi sosai ne. A can Borno muna da jirgin sama ma da ke ɗaukar su, ko ana ba su kowa sati biyu su je hutu su je su dawo. Sannan haka muke a sauran wurare ɗin, aiki ya ci gaba.
Amma duk da haka janar, za ka ga akwai wasu sojojin da sukan yi ƙorafi su ce an ajiye su a wani wuri fiye da lokacin da ya kamata a ajiye su, kamar kun ƙaddamar da bincike a irin waɗannan zarge-zarge?
Duk kowane wata ana ɗaukan sunaye, mun san lokacin da ka zo, mun san lokacin, don ba mu son ka daɗe da yawa. To shi yasa abin da muke yi kenan, kuma mun tabbatar cewa wannan na aiki na aiki sosai.
To ya batun haƙƙin sojoji da suka sadaukar da rayuwarsu ga ƙasa Najeriya? A baya ana ta ƙorafin akan kwashe shekaru da shekara da shekara ba tare da an ba iyalai haƙƙi ba.
Wannan a da kenan, amma a yanzu komai da zarar abun ya faru za ana ɗaukan mataki a tabbatar cewa sun samu, don babu son su sha wahala. Kaga waɗanda suke da rai suna kallon yadda aka yi da wanda suka rasu. Idan ba su ga ana yi ba, to ba wanda zai taimako, ba wanda zai ba da kuzari wurin aiki. To mun tabbatar cewa wannan, kaga waɗanda suka rasu kwanaki da shugaban kasa ya je lokacin jana'izan su. Kaga kuma maganganun da ya yi inda ya ba da scholarship ma yaran su, ya tabbatar cewa za a biya su kuɗin su tare.
Ya ba su gidaje and all this. To abubuwan da ake yi kenan saboda su tabbatar cewa ƙasa na tare da su. Ba wanda za a manta da shi wai don yaran su. Iyalin za mu tabbatar cewa ana tare da su kuma ana biya musu abin da ya buƙata. Yaran su kuma an ba su scholarship su je makarantu.
To bacin wannan, kamar akwai wasu sauran abubuwa da ake yi na a gwamnatance da ake yi wurin ganin cewa sojojin da suka sadaukar da rayuwarsu ga Najeriya ba a manta da su ba?
Haka ne, kasan domin akwai insurance, to insurance kuma ba na sojoji ba ne. Insurance mutanen waje ne ke amfani da shi. Muna using insurance company daga cikin gari. Amma abin da muka gane cewa payment ɗin, biyan abin nan ɗinsu, allowance ɗinsu yana ɗaukan lokaci. Sai ka ga an yi shekaru da shekaru ba a biya ba, amma shi shugaban ƙasa ya zo mun mashi magana, sai ya duba, sai ya ba da kuɗi check a biya kowa gaba ɗaya. So abin da ake kai kenan, ana sorting ɗinsu out, duk za a biya su. Ba mu son kowa ya ringa riƙe kuɗin shi.
To akwai wani abu da kake son misali ka shaidawa 'yan Najeriya dangane da ƙoƙarin da kuke misali akan samar da tsaro?
Yes, abin da nake son roƙi mutan jama'a, mu san cewa wannan ƙasar da Allah ya ba mu ne, ƙasa kuma mai albarka. Dukkanmu mu haɗa kai mu tabbatar cewa wannan ƙasar ta ci gaba. Ba wanda zai iya yin shi kaɗai, ba 'yan tsaro ba, ba 'yan siyasa ba, dukkanmu Nigerians ya kamata mu kama mu roƙi Allah, mu zauna mu dogara kuma mu tabbatar cewa wannan ƙasan ta yaɗu, don tare ne za mu iya yi, ba wanda zai iya yin shi kaɗai. Kuma a bar hulɗa da 'yan ta'adda. Don muna da matsala da wanda suke kiransu su gaya musu ga sojoji nan, ga motoci nan da kaza kaza, ga inda suke, duk a bar wannan. Amma yanda na ce, abokin ɓarawo ɓarawo ne, duk wanda yake aiki da 'yan ta'adda shi ma ɗan ta'adda ne.